Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Kowa na jira ya ji yaushe da a zauna, saboda lokacin da aka ce da a zauna tsakanin Iran da 'yan America da Pakistan da Qatar, da a zauna a yi yarjejeniya a kawo farko zama na kan wannan memorandum of understanding nan, da a zauna a kawo ƙarshen wannan yakin nan, ko da a so ma zama har na kwana 60 saboda a kawo ƙarshen yakin nan. Ranar Juma'a suka sa, 19th of June suka sa, amma wasu sun zauna ba saboda sun boycott, saboda wani ababen da ke faruwa. 'Yan Iran su suka fara bugewa suka yi, sannan 'yan America kuma suka ce kamar sun ji ba za su zuwa su ma. To amma an ci gaba da yarjejeniya, wanda suke sakankani, wato Pakistan da su Qatar kenan, sun ci gaba da magana da wayan ƙasashe guda biyun ga har sun yadda su amince kamar sun zauna ranar Lahadi jiya kenan. To amma jiya bayan sun zauna, draman da kenan duka, sun zauna sun yi wanga ya ce haka, wanga ya ce haka, sun kare sun fito da statementin farko. Mun shiga cikin wannan statementin farko nan mu gani wani abu ke tafiya a cikin wannan statementin nan. Sannan kuma Netanyahu shi ma ya fito ya yi zantuttukan banza, mun duba mu yi wannan. Sannan kuma JD Vance shi kuma ya yi magana, Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif shi kuma ya fito ya tsaya kan mimbari wurin yarjejeniyar nan ya yi magana. Amma mun fara doko ainihin abin da suka dace a kai tukunnan me mu zo mu yi wanga maganganun ga duka ya fi ba da ma'anan ainihin abin da aka dace a kai. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne, kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawan nan, saboda duk lokacin da mu ajiye wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Kuma muna roƙon ku da ku like, ku share, ku comment, ku tura ku ba sauran wayan ku, ku share ku ba sauran wayan ku, copy link nan ku tura ku ajiye kan status ku, ku ba sauran wayan ku, saboda su ma su zo su gani su ga abin da ke faruwa a gidan duniya, saboda su ma su waye su bari yin wani ababa sannan su sake yin wasu ababa. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris a bar shi, sunan wannan shafi Hausa News Network. Yanzu mun shiga cikin labaran sosai. Wannan da kuke gani kan screenin kun ga joint statement kenan. Idan ku ga an yi joint statement, to shi dai kamar ana samun dace kenan, don ko 'yan Iran sun ce kamar wannan abin da suke tattaunawan ga ya end on the good note. Haka suka ce wai ya end on the good note. Ina jin dalilin da ya sa ma aka fito da joint statement kenan. Amma wannan joint statement ga babu America ciki, sannan babu Iran ciki. Na imani 'yan Iran sun saki statement su, 'yan America kuma sun saki statement su, amma wannan joint statement Qatar da Pakistan kenan. Wani abu aka tattauna a kai? Sun soma da cewa kamar wannan tattaunawa na farko ya je ƙarshe. Wannan tattaunawan da aka yi shi daga Bürgenstock cikin Switzerland, suna kiran shi Lake Lucerne. Sun ce kamar wannan tattaunawa akwai America ciki, akwai Iran ciki, sannan akwai Pakistan ciki, sannan kuma akwai Qatar ciki. Sun ci gaba da cewa kamar wannan Lake Lucerne summit ga da suka yi ga ya je daidai sosai. Mutane bin duka, kun ci ƙasashe bin duka sun fara gano yadda za su ci gaba da tattaunawa gaba. Wannan wasu sun duba cewa kamar ba win bane, babban win ne, har ma a yi niyan cewa kamar okay, mun ci gaba da tattaunawa, babban win ne, saboda abin gan sun ga ya yi very very fragile. Wani abu kan dan ya iya bar a ci kamar an kawo ƙarshen yarjejeniyar masam. Sun ci gaba da cewa kamar wasu sun dace cewa kamar sun kafa abin da suke kira high level committee, wato wani committee ne da 'yan Iran da su cire, 'yan America kuma su cire. Wanga committee ga su ne kowane lokaci su negotiators na, wato Pakistan da Qatar kenan, da su ci gaba da kai musu magana, suna kai musu. To amma wani abu da tattauna kai? Sun ce kamar sun tattauna akan nuclear weapons, sun tattauna akan nuclear uranium enrichment, sun tattauna akan sanctions da yake-yaken da ke tafiya cikin Middle East nan duka, ta hanyar da bi a tabbatar da wanga memorandum of understanding gashi sun yi shi. Wannan high level committee nan kenan, kowane lokaci sun ta aiki a kai. Sannan high level committee nan sun fi da road map, road map da dai guiding su har wannan kwana 60 da za su ci gaba da tattauna wannan. Sannan kuma 'yan Pakistan da 'yan Qatar sun roki a nemi musu wa'anda da su zo suna contacting su kowane lokaci, wato mouthpiece wannan high level committee nan kenan. Sannan sun amince sun ci gaba da tattaunawa. To amma kafin su ci gaba da tattaunawa, in dai ba tabbatar da abin da ke cikin MOU nan ba, musamman wannan abin da ke faruwa cikin Lebanon ga shi, an tabbatar da abin da ke cikin MOU nan. Wani abu ke cikin MOU nan? Mu ma mun san abin da ke cikin MOU nan, shine 'yan Isra'ila su fita cikin Lebanon sam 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 sam. To amma Netanyahu kuma ya zo ya yi magana, maganin da yake fari nan daban ne. Yanzu mun duba mu gani ta wani hanya za su iya su bar 'yan Isra'ila su fita cikin Lebanon, saboda 'yan Isra'ila kuma sun kiya, sun zare damtse, balle ma a ci gaba da tattaunawa. Muna kallo mu ga abin da zai faru a wannan ɓangaren. Sannan wanga parties da suke yarjejeniyan ga su Pakistan da Qatar kenan, wasu suna gode ma Iran, suna gode ma 'yan America da suka ma yarda suka zauna kan tebul aka soma yarjejeniya, saboda ta hanyar da bi a kawo ƙarshen wannan abu duka kenan. Babu abin da zai faru duniya da ba da zauna a yi magana bane a kawo ƙarshen shi. Yaki ba zai kawo solution ba. Dan shi wai sun gode musu sosai, kuma sun make sure kamar sun ci gaba da tattaunawa, sun san hanyar da su bi har a iya samu dacewa kan al'amarin ga da aka zauna kan ga duka. Bayan wannan, shugaban ƙasar Iran.
Iran Masoud Pezeshkian ya zo ya magana, yake cewa kamar kada ku manta da farko maganganun da Donald Trump yake faɗi fa, shugaban ƙasar America, shine ya buɗe bakin shi ce kamar in dai ya ka ƙarshen yaƙin gashi, 'yan Iran sun surrender unconditionally, wato unconditional surrender. Bayan wannan kuna ji cikin maganganun shi yana cewa kamar Iran ba su da right su yi kaza, Iran ba su da right su yi kaza, ba su da right su yi kaza. To daga baya yanzu ku ji cikin maganganun shi yana cewa kamar Iran na da right su yi kaza, Iran na da right su yi kaza. Okay, yanzu kenan ya yi 180 degrees, ya juya ya kuma komo kan maganganun shi. Wai idan ka duba maganganun shi duka, yana ɗaukan maganganun shi ne. Dukkanin wani abin da yake buƙata yanzu ba yana buƙatar wannan abin kuma ba ne. Cewa ba kan banza muka samu wannan abu ba fa, saboda sojojinmu ne da suka yi tsayin daka, suka jajirce dukkanin wani abin da suke go through, shugabannin su da ake kashewa dukkan sun saya sun yi tsayin daka. Sannan kuma da mutanenmu da suke fitowa kan scene, suke fitowa kan titi a kowane rana, suna nuna suna bayan gwamnati, suna bayan shugabannin su. Sannan kuma da gwamnatin nan kuma da suke bi da strategies su, suka kuma saya kan strategies su, ba bi kan emotions su ba. Abin da ya bamu nasara cikin wannan abu kenan. To amma kuma da hankali nan, kafin a zauna a yi yarjejeniyan nan, sun zauna sun yi magana kunci, sun saya sun yi magana da 'yan jarida. To shine JD Vance ya shi microphone yake cewa kamar wai an tun buɗe Strait of Hormuz, sannan kuma an samu dacewa kan batun uranium enrichment. Na ce JD Vance, Strait of Hormuz nan ba buɗe ba fa, ba buɗe ba. An buɗe aka kulle, an buɗe aka kulle. Ka san an kuma kulle, amma ka cire ido saboda me? Saboda propaganda. JD Vance ya ci gaba da cewa kamar mutane na kallon kamar sauƙi ne, ba sauƙi ba ne haka nan, saboda shi muke aiki kai, saboda Donald Trump, shugaban ƙasar America, ya ba mu hanya, ya ba mu dama, ya ba mu wannan iko nan mu ci gaba da hanyar da mu yi mu kawo ƙarshen wanga yake-yaken da ake yi daga Middle East. Ga kan batun Lebanon ga, ba wun gani ne muka cire ido ba, saboda idan ka duba a sati 3 da ya wuce shi ba kaman kwana 3 gaba ne, sannan kwana 3 zuwa yau ga kuma ba dai ba ne, saboda da aka samu dacewa memorandum of understanding na har yanzu Lebanon suna ciki. Amma zuwa yau ga abu ya fi sake, saboda jiya Netanyahu ya yi maganin cewa kamar okay, sun yi ceasefire, amma ceasefire nan ba wani ceasefire ba. To muna son kusan kamar muna aiki ne don shi muna ganin progress. Inda ba progress ne na mu ce kamar muna ganin progress, dalilin da yasa ya kamata mu ci gaba da tattaunawa kenan. Sannan Financial Times kuma sun report cewa kamar ainihin abin da aka tattauna wani yarjejeniyan ga, ainihin abun da aka tattauna guda ɗaya ne, shine a batun yaƙin da ke faruwa daga Lebanon na tsakanin 'yan Isra'ila da 'yan Hezbollah. In dai ba tattauna kan wannan ba, ba za a ci gaba da abin gan ba. Wai abin da ultimatum da 'yan Iran suka yi suka ajiye musu kenan, kuma shi aka tattauna, in ji 'yan Financial Times. Amma ina son kuma da hankali nan ku ji magana da Netanyahu ya faɗi nan, wai zuciyan 'yan Isra'ila duka na musu ciwo yanzu hakan ga. Netanyahu ya ci gaba da cewa kamar ba kan banza ba ne, amma sakamakon sojojin su da ake kashewa daga Lebanon. Netanyahu ya ce kamar shi da matan suna bakin ciki da wannan abin da ke faruwa, kuma danganan nan da sojojin su ko yaran su ake kashewa a filin yaki suke sare Israel nan, suna tare da su kuma suna taya su bakin ciki a wannan lokacin da lokacin na da muni sosai. Ya shi ci gaba da cewa kamar wai ya san yana da yi ko ta yaya ne ya kamata Israel su restore security su ba kenan sun san ba su da security. Na biyu, ya tabbatar da cewa kamar ana kashe su sosai. Amma bayan wannan Netanyahu ya je ya hau kan mimbari yana faffadi maganganun da bai kamata ya faɗi ba. Shine ya fito da cewa kamar wai an ce masa kai ya shiga cikin Gaza, ya shiga cikin Gaza. An ce masa kamar kai ya je Lebanon, ya shiga cikin Lebanon. An ce kai kai ma 'yan Yemen hari, ya kai ma 'yan Yemen hari. An ce kai kai ma 'yan Iran hari, ya kai ma 'yan Iran hari. To amma cikin wannan duka shi Netanyahu ya tambayi mutanen shi, kuna kallon kamar ba mu achieve komai ba, me muka samu cikin wannan? Netanyahu, ba abin da ka samu shi walakanci. Inda ka biye ma maganan da ake baka, inda ka biye ma wannan shawarwarin da ake baka kaman kar ka yi, kar ka yi, saboda girman kanka kana kallon kaman kai, shi ya kawo ka matsayin da kake ciki yau. Shi ya kawo yau America suke jan kansu, shi ya kawo yau Europe kowa ke jan kanshi, shi ya kawo yau Iran suka zama duk super power, shi ya kawo yau Iran suke da jiji da kai, shi ya kawo yau Iran duk duniya kowa ya san kamar Iran na yi ma musulunci yaki, suna yi ma kansu yaki. Shi ya kawo wannan duka ya tattaru. Amma har gobe Netanyahu bai gane ba fa, yana faɗin mutanen shi cewa kamar wai su suka yi nasara saboda media na karya. Netanyahu ya ci gaba da magana, wo wani abu ne win mu kan wannan duka? Nasarar da muka yi ne mun yi security zone daga Lebanon, mun yi security zone daga Gaza, mun yi security zone daga West Bank, mun yi security zone daga Syria. Kuma wa'yan wuraren ga duka da na karanto muku ga, mun riƙa wanga wurin ga, ba za mu taba barin wannan wurin nan ba, mun riƙa mu maintain wannan wurin nan kamar shine security zone mu. Sannan ku ji wani maganan takaman da yake yi, wani maganan isan da yake yi, in ji shi wai in dai ka san Hebrew, ka san abin ga da nan faɗin ga a Kamlo Jiha Ashkemle go, wato shine ka fara kashe su, kai ka fara kashe su. Wai kusa kuka duba cikin policy mu, mu ke fara kai musu hari sannan su su kawo muna hari. Mu muka fara kai ma 'yan Iran hari, mu muka fara kai ma 'yan Syria hari, mu muka fara kai ma 'yan Lebanon.
Hari, sannan ma su suka samu daman su rama. Amma in all this, Netanyahu bai san kamar wanga baban ga shi ke kashe shi ba. Wannan ababen ga da yake yin ga shi ke rusa 'yan kasan Isra'ila nan ba. Saboda da farko kuna play victim ne, amma yanzu akwai internet, dukkanin wani abin da ku yi duka ba ku zo ku bi propaganda, kuma propaganda ba abin da zai samu shiga ba ne sam. Sannan wannan report da kuke gani kan screening gunga, report on Fox News ne, yana maganan cewa kamar wai ya magana da Donald Trump, Donald Trump ya yi yau shi ya zuba masa karya, shi ma ya zo yana zuba ma duk duniya duka ta wasitan Fox News. Ku ji maganar da yake faɗi, wo Donald Trump ya ce kamar wasu in ma a kowane dai control Strait of Hormuz ya choose America da su yi wannan abin nan, su hanshi wannan kuɗaɗen da kuma shi yadda shi ce kamar wo Donald Trump ya ce kamar in dai 'yan Iran suka yi wasa kamar da su kuma kulle Strait of Hormuz kuma, to shi dai waɗanda suka zo yarjejeniyar nan ba abin da su yi ma garin su ba kuma ba ne, kuma ya destroy garin, ya fasa garin, ya lalata garin, ya tarwasa garin nan. Wani gari kenan? Garin Iran kenan. Gari guda guda nan da ya kasa ya komo back to the table, ya zo ya ce kamar a yarjejeniyar nan, shi wannan gari guda guda yake wannan zantukan nan. Sannan da na ce mu kamar shugaban kasan Iran Masoud Pezeshkian ya yi magana kan America ko shugaban kasan America Donald Trump kamar ya yi 180 degrees U-turn akan dukkanin wani abin da yake buƙata duka, da ya ce yana bukatan unconditional surrender, yanzu kuma ya kare ya ce kamar Iran na da daman da za su yi aikata abin da suke so duka. Shi Donald Trump ya react kai, shi Donald Trump ya ce kamar wai Pezeshkian ya kula da maganganun da yake faɗi, in ba haka nan ba shi Donald Trump ya zo ya ƙwace kasan nan rabi lokacin da ya san kuskuren shi. Sannan ya ci gaba da cewa kamar wai Donald Trump ya ce kamar wai ya rena da 'yan Isra'ila sosai sosai sosai, wo common Hezbollah ba ku gama da Hezbollah, ku tashi ku mu ne kaza, mu ne kaza, ba ku gama da Hezbollah, common Hezbollah, wai saboda sojan Hezbollah guda shi ku je ku fasa gida dungum saboda ku nuna ikon ku, amma shi ku kashe yara, ku kashe mata, wannan duka bai dace ba. Akan haka yana son ya doki ƙarfi ya mara ma El Shara baya, wato shugaban kasan Syria na El Julani, shi ya shiga cikin Syria, shi ya shiga cikin Lebanon, ya je yaki 'yan Hezbollah, saboda shi ya fi ma 'yan Isra'ila ƙoƙari. Sannan ji su wai Donald Trump ya kuma yi magana akan banga ceasefire ga ko memorandum of understanding ga, yake cewa kamar wannan kamar dai ceasefire nan guda guda ne da aka ja ciki. Don shi yanzu da a zauna a tattauna kan batun ainihin deal ɗin nan da ake buƙata sakankanin kwana 60, wurin 'yan America da su push abin da suke buƙata, kuma dukkanin abin da suke buƙata duka shi sun samu, in ji su. Shi ce da muka tambaye shi kan batun Gaza, shi ke cewa kamar kun ga Hamas ba su cause problems sosai, ba su cause problems ma sam. Inda ya kamata mu mai da hankalin mu ne, ya kamata mu mai da hankalin mu kan Iran ga muka samu deal ɗin Iran ga, na yi imani ababa diwa mun samu dacewa a cikin Middle East ne, shi Middle East nan karkar baki da a zauna lafiya, in ji Donald Trump. Sannan shi Donald Trump da kanshi zo zana kan Truth Social media shi kamar wai ya kamata Iran su daina ba mu ga mutanen ga kayan yaki, wato yana nufin 'yan Hezbollah kenan, su daina ba su kayan yaki. In ba su daina ba, Iran nan da kanshi mun shigo cikin Iran nan mun tarwasa su, mun hating su hard ya fi ma lokacin da muka hating su da farkon nan. Wa gwada maka 'yan Iran sun damu? Wa gwada maka a wannan hate ne ya damu 'yan Iran? Sai Kalibaf kuma je zana kan social media shi kamar inda barazanan da America suka yi ma 'yan Iran inda yana da tasiri, ko da ya yi tasiri, da ya yi tasiri ba yau ba. Ba su ganin cewa kamar su ne suka tarwasa yau, ba su ganin cewa kamar su ne suka zo suka amince da abin da 'yan Iran ke buƙata wurin su yau, ba su ganin cewa kamar yaƙin da suka zo za su zo su yi kwana hudun nan an tun gama da su. Wai barazanan da suke yi ba wurin muke kallo ba, abin da ya kamata su mai da hankali kai ne, su mai da hankali kan zantuttukan da suke faɗi, saboda sojojinmu sun shirya sosai, suna yin wani kuskure sojojinmu sun shige su ta wani wurin da ba su taba tsammanin cewa kamar sojojinmu sun san wannan wurin ba. To amma ga maganar da Tasnim kuma suka report muna, kamar da na faɗi muku, Tasnim su ne kamar su ne mouthpiece IRGC. Tasnim wai in dai wannan memorandum of understanding da aka sa hannu a kai nan, in dai 'yan America ba su bi kai ba ko 'yan Isra'ila ba su bi kai ba, to shi yarjejeniyar nan da ta wasanni ne, ba abin da da je gaba ba ne, ba abin da da yi niyan da yi ba, abin da ma da a yi wani abu da good faith ba ne. Shine me? Shine ya kamata 'yan Isra'ila su fita cikin Lebanon, bai yi su saura cikin Lebanon, wannan bai yi ne. To da suka yi da farko, daga baya suka kuma zo suka zauna, saboda da farko sun ma tashi sun wuce. Tasnim suka report wannan, Tasnim sun report cewa kamar delegation Iran da suka je Switzerland su je su tattauna nan, sun tashi sun bar wurin, sun ce kamar in dai 'yan Isra'ila ba su bar cikin wannan Lebanon nan ba, su ba za su tattaunawa. Daga baya kuma suka zo suka zauna, daga ba ina jin an convince su, ina jin akwai wani agreement da aka yi da su ne tukunnan suka zo suka zauna. To ire-iren agreement hakan ga, in dai an maka wani alkawali, ba kana.
Saurin fitowa ka zo ka faɗi ba ne, amma daga baya mun samu wani labari daga rabon ba kan banza 'yan Iran da su komo su zo su zauna akan tebur ba, saboda daga baya 'yan White House ko suka ce kan ba gaskiya ba ne, 'yan Iran ba su tashi sun bar wurin yarjejeniyar nan ba. Lokacin na san kamar an musu alkawarin cewa kamar watakila haka da haka da haka. To amma mu jira mu gani gaba mun gano komi. Sa'an nan hatta 'yan Isra'ila nan da kansu sun yarda sun amince cewa kamar 'yan Iran sun yi nasara a cikin wannan yaki. Wannan ba abu ne mai gama ba, amma Mark Levin ya zauna kan Fox News yake cewa kamar wasu sun yi nasara, America sun yi nasara, kuma da ya kamata 'yan Iran su su biya musu reparations da suka bata bases in America. To amma ka duba fa, New Hebrew University sun yi poll, pollin nan 90 92% mutane sun yarda sun amince cewa kamar eh, 'yan Iran sun yi nasara cikin wannan yaki. Mazaje sun yi taushi. Mark Levin ya ci gaba da magana yake cewa kamar wai sannan kuma ina tura sako zuwa ga White House, mutanen administration ga, ku daina smear Israel, ku daina wulakanta mu, ku daina wulakanta 'yan Israel, ku daina zagin su, ku daina faɗi maganganu da kuke belittling su, ku daina bullying su, ku daina takura musu, saboda abin da kuke yi da maganganun da kuke yi kamar dai kuna son ku sideline Israel ne, kamar dai kun kai su kun baro ne. Nace ya Mark Levin, su 'yan Isra'ila suka ja America suka kai su abin da bai kamata su kai su wurin ba, don shi ba sun kai sun baro ba ne, ba wanda ya kai Isra'ila, Isra'ila kada kansu suka kai kansu. Ko kun ana bullying su yanzu gano yi kanshi wani ban tausayi, wai eh, a da ba haka abin yake ba, a da tsakanin mu da 'yan Isra'ila yana da kyau, amma yanzu gashi nan Donald Trump, wani abu ne Donald Trump bai muku ba? Wani irin gatanci ne Donald Trump bai nuna muku ba? Wani irin durun an ne ba ku yi shi daga cikin Gaza? Wani irin goyon baya ne Donald Trump bai muku ba? Sannan Fast News kuma sun zo mana da report, sun ce kamar wai Strait of Hormuz har yanzu kulle yake, eh, kulle yake har yanzu ba su buɗe ba tukunnan, tun lokacin da suka ce kamar in dai 'yan Israel sun ci gaba da kasancewa cikin Lebanon, to shi dai su ma sun kulle Strait of Hormuz. Kun ga kamar akwai wani ship na shiga, yana shiga, yana shiga. Eh, wannan ships da ke shiga nan duka sun fito wani wuri ne suka suna zuwa Iran ne. Eh, mutum ba za ka sai takunkumi ka dibiya ma kanka takunkumi ba. Sannan ba tare da an kai ma wani hari ba, ba tare da an kai ma 'yan Qatar hari ba, saboda ba ji karan drone ba, ba ji karan missile ba, gaba da aka ji wani babban explosion daga Ras Laffan. Ras Laffan Industrial Area shine matatan gasin 'yan Qatar. Interior Ministry Qatar suka report wannan kuma suna jira su gani. Amma ni wannan idan an ce in tuhumi wani, na yin tuhumi 'yan Isra'ila, saboda su sun yi suna da ƙoƙari wurin sabotage wani abu hakan ga, sun yi sabotage ka, sun yi lokacin da suke alaka da kai duka suna shirya maka makarkashiya, saboda sun san akwai ran da ka zo ka fita bayan su kai maka self interest ka. Idan wannan rana ya zo ya kai shi su fara sabotage ka saboda ka daina self interest su. Kuma in kun lura kun gano cewa kamar Qatar da 'yan Pakistan suke shugabantar wanga yarjejeniya ga, sannan Qatar sun dawo da rakiyar 'yan Isra'ila tun ba yau ba. Don shi kun ga kamar lokacin da ake kai hare-haren nan ma, lokacin da 'yan Iran ke kai hare-haren nan, shi na Qatar ya zo kasa kadan, saboda 'yan Qatar su sun tun daga tawul sun tun amince. To amma Ministry of Information Qatar sun duba sun ce kamar sun fito mana da information, sun ce kamar wanda aka duba an gano cewa kamar technical malfunction ne, kuma sakamakon shi mutane da yawa sun samu rauni. Yanzu hakan ga an kai su asibiti, sannan kuma ana duba. Yanzu hakan ga dai leaks da ke nan duka an tattare kuma an kawo ƙarshen wannan abu. Sai Abbas Araghchi, foreign minister Iran, ya zo zana cewa kamar wannan yarjejeniyar da ake yi ga mutanen Pakistan da mutanen Qatar ba wasa suke yi ba, mutanen ba su gajiya ne sam, suna sa ƙarfin su duka duka ne cikin wannan abu. Ko sun gode musu sosai, kuma sakamakon wanga yarjejeniyar ga an samu ci gaba sosai, saboda takunkuman da aka dora kan oil da takunkuman da aka dora kan petrochem chemicals duka an ba da hanya. Yanzu hakan ga an waive wannan takunkuman nan, sannan wani foreign asset in Iran kuma an sake musu, sannan kuma blockade da 'yan America suka ce kamar sun dibiyan nan, ko da duk da cewa kan ba effective ba ne, to amma sun kuma da wannan blockade nan. Sannan kuma ainihin yanzu hakan ga an shirya major construction da development plan, an shirya shi ne a cikin Iran. Sannan daga Colombia kuma an je an jefa kuri'a, wanda ya ci right wing politician ne, sunan shi Abelardo Espriella. To shi ya ci election nan. To amma tun ba kare election nan ba, tun ba kare kidayawa ba, suka ta yawo cikin garin suna kuwa suna cewa kamar sun yi nasara. Gustavo Petro ya ce kamar dama ya san kamar kuna son ku yi sata, amma ku samu hankuri a kidaya a kare. Wannan na nuna cewa kamar kuna son ku yi sata nan su ba in ba haka nan ba, me yasa ba za ku yarda a kidaya a kare ba? Wai ya suspect wannan abin nan, ya suspect ana so a masa sata, kuma gashi ana bukatan a yi wannan satan nan. Sannan sai zo kuma yi magana yake cewa kamar kada ku ce kamar wai saboda bayan kare election ga nake son yi tuhuma, saboda watakila in na lose. Maganganun da nake faɗin nan yau ne, ba yau nake faɗin wanga maganganu ba. System da muke amfani da shi muke yin election daga Colombia ga system nan an tamper kan system nan, saboda me? Saboda system 'yan Isra'ila ne, kuma tun 2018 muke amfani da wannan system. Na ce muku kaman bai kamata mu yi amfani da wannan system nan ba, don shi ba abin da ke nuna cewa kamar in dai na fara election ga, to shi dai 'yan Isra'ila suka yi murdiya, suka yi amfani da wannan system, suka yi murdiya, suka doki suka ba Abelardo. White House suka zo suna murna. Na ruwanku ba case kuma ne ba batun ku ba ne. Wasu suka je election su, 'yan Colombia Suka je elections, ku ba ku yarda wani ya sa baki cikin election ku, amma ku kuna son ku sa baki cikin elections wani. Marco Rubio ya zo ya tweet kaman wai ya callin shi, shi wanda ya yi nasarar nan ya callin shi har ya congratulating shi ne. Gashi nan kuma Milner kuma ya kuma zo ya retweet tweeting Marco Rubio na, wato White House duka sun ji daɗi kenan. Sannan tsohon shugaban ƙasar Russia Medvedev shi ya yi magana akan Israel nan. Shi dama bai cika magana akan lamarin wasu ba, to amma ya zo ya magana akan wannan, yake cewa kaman wai 'yan Isra'ila bakin su ya musu ɗaci kan wanga memorandum of understanding ga da aka samu ga. Wai Trump bai san kamar sun sabotage wanga dealing ga bane. Wai Trump bai san 'yan Isra'ila suna rayuwa ne kan chaos ba, ko in babu yaƙi ba za su survive ba, don shi ya kamata su nemi hanyar da su bi su yi yaƙi. Don shi in dai Trump na bukatan ya ka ƙarshen wannan abu, shi ya jajirce sosai, in ba kamar 'yan Isra'ila sun sabotage dealing ga ko ta wani fanni. Sannan akwai wani article da gidan jaridan Just the News suka publish. Sun publish cewa kamar wai Netanyahu, Donald Trump shi ke riƙe da all cards nan duka, Netanyahu bai riƙe da card ko guda. Don shi in dai Netanyahu bai ji ko ya biye ma abin da Donald Trump ke buƙata a wurinsa ba, ko Donald Trump ke masa umarni ya yi ba, ba zai yi nasara a cikin elections da ke zuwa ba. To shine Donald Trump ya copy wannan link na ya zo post kan through social media shi kamar Netanyahu ya ji ya sani, ya yi wayo, ya biye ma abin da yake buƙata, ko kuwa ya lose election. Yanzu hakan ga tun second March da 'yan Isra'ila suka soma kai ma 'yan Lebanon hari, tun second March Ministry of Health sun fito da report na, wato ina nufin Ministry of Health in Lebanon sun fito da ainihin data nan, wo mutanen da aka kashe sun fi 4,000, wato 4,000, sannan kuma mutanen da suka samu rauni sun fi 12,000. Sannan wayanda suke kusa da Donald Trump sun ce kamar wai idan ka ji Donald Trump ya ce ma wani con man ne, wato dan damfara ne, dan damfara ne, to kamar mai shi ba fara baka tausayi wurin Donald Trump, saboda wurin Donald Trump ba zai ƙara samun wani matsayi ba kuma, saboda wannan con ga yana daga cikin manya-manyan zagin da Donald Trump yake amfani da shi idan ya fushi sosai ko idan ya dawo da rakiyar mutum. Dan damfara, Donald Trump bai son dan damfara sam. Don shi wai manyan officials in White House nan sun report cewa kamar Donald Trump ya kira Netanyahu kamar Netanyahu, ai Netanyahu shi con man ne, ku fita da kan shi, con man ne. Sannan wannan da kuke gani kan screening kun ga sunan shi Ben Sabti, yana daga cikin manya-manyan 'yan jaridan, wato news expert in Israel ne. Shi ya fito ya zo ya magana, wato abin ya bashi haushi abin da ke faruwa ko tsakanin America da Netanyahu, a tsakanin Donald Trump da Netanyahu. Shi zo ya ce kamar wataƙila 'yan America suna bukatan sabon Pearl Harbor ko 9/11, sannan su tuna wane ne ainihin makiyinsu, sannan wane ne masoyansu, wane ne makiyinsu, wane ne makiyinsu, waye kai hari daga Pearl Harbor. 'Yan Japan suka kai hari daga Pearl Harbor lokacin Second World War, lokacin ma ba abu hannun America cikin wannan yaƙin nan. Wannan Pearl Harbor na ya ba America dama suka shiga cikin yaƙin, yau suka zama bigger players ga. Sannan 9/11 kuma ba Iran bane. Waye kuka ce ya ma kawo hari daga 9/11 nan? Kun ce kamar Osama bin Laden ne, amma da aka je aka duba ba ma Osama bin Laden bane, ku 'yan American guda guda ne, ku 'yan Isra'ilan guda guda ne. Kenan kana tuna muna cewa kamar in America kun Donald Trump bai biye ma abin da Netanyahu ke buƙata ko 'yan Isra'ila ke buƙata ba, kun je ku dasa sabon abu cikin America sai ku laka ma wani kenan ko muna jira. A nan nan kawo ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa, sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Kada ku manta da ku comment, kun like, kun share, kun tura ku ba sauran wayen ku saboda su ma su zo su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Farisi, bar shi sunan wannan shafi Hausa News Network. Ma'assalam.